Mace ta samo ganyen gwanda guda ɗaya. Gwandan gida. Na? Gwandar gida. Wanda ake sha. Wacce ake sha. Eh, kuna da bishiyar ta a garin nan? Za ku ganta doguwa. Akwai bishiyar? To ku saurara ku ji. Wannan bishiyar, in mace ta samu ganyensu guda ɗaya, ta samu tafannuwa guda uku, ta samu ɗanyen citta guda biyu, ta haɗa su waje ɗaya da ruwan da bai wuce pure water guda shida ba, ta tafasa shi, bayan ya tafasa ta ajiye shi, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma su uku. Amma in mace tana da ciki kar ta sha. Ko ɗan yawa a karɓo. Kasuwar ba nisa kenan. Wannan parsley ne kuwa? Wannan shine parsley. Wannan celery ne. Wannan celery ne. Wannan celery ne. Amma wannan shi ma za mu muku bayanin yadda ake amfani ga matan da mijinta baya haihuwa. Ko kar a yi bayani a kai? To, kun ga kamar wannan tafannuwan? Kuna ji? In za ki dafa ganyen gwanda, tafannuwan kar ya wuce haka. Yanzu ai kun ga ɗanyen citta, kun ga kala biyu ne ko? Ha? Idan an samu kaman wannan guda biyu yayi, in an samu kaman wannan kuma guda uku. Kuna ji? Sai ki haɗa. Yanzu ai kun ga wannan manya ne ko? Ha? To wannan guda biyu yayi haka. Sai a kawo ganyen gwanda guda ɗaya. Sai a kawo ruwa pure water kar ya wuce guda shida. A ɗora a kan wuta, aƙalla a bashi minti 30 na wuta. In aka gama sai ki ajiye shi. Wannan suka ce ko kina da infection ko baki da infection, yana wanke mara da mahaifa. Akwai matan da kuma bayan tana da cutar sanyi, kullum cikinta girma yake yi kamar za ta haihu. To yawan shan wannan, bayan ya magance kuma tana samun sauƙi na kai. Sannan akwai matar da kuma ba ta ƙaiƙayin gaba, ba ta fitar ruwa, Duk lokacin da mijinta ya zo, da ake buƙata wajen ku na farko shine mace ta ci abinci mai kyau. Mace ta samu tsafta. Shine akalla a wuni ta tabbata da ta wanke jikinta da ruwan gishiri da kuma sabulun da bai da zafi a jiki. Mace kuma ta dinga kiyaye bayan gidan da za ta shiga. Bagaruwa ta samo kuma kaman bagaruwa gwangwani uku, ta samo kuma gishiri kaman gwangwani, ta haɗa su waje ɗaya ta gauraya. Kullum ta dinga ɗiban cokali uku ta tafasa shi, in ya tafasa da tafannuwa ta tace, sai ta shiga cikin ruwan kawai ta zauna. In ta zauna na minti 15 ta fita, sai ta samu man zaitun da tafannuwan da bai wuce wannan. Ya yi kaɗan? To ku tsaya, ku saurara mana, ku saurara, ku saurara. Kuna ji? Kuna ji? Ku saurara mana. Ai inda hali aka ce da safe kafin ki karya ki ci huɗu. Ku tsaya mana. Da rana ki ci huɗu, da dare ki ci huɗu. In ba hali ki ci biyu da safe, ki ci biyu da rana, ki ci biyu da dare. Ha? Kuna ji na? Amma ki ci ɗaya da rana, ɗaya da safe, ɗaya da yamma, kin ɓata wa kanki lokaci. Gara ki haɗa a lokaci ɗaya ki ci biyu da safe, biyu da yamma. Yanzu wannan dala nawa? A'a. Naira 100? Ya kuka fi Najeriya arha? Ha?
Naira, naira.
Naira 100?
Naira 100. Dala 20.
Naira 100 kuɗin Najeriya?
Eh.
To wannan ai kasara ka tafi da shi. To wallahi kun ga abin da suke ba da shi a Najeriya? Kun ga kama haka? Haka suke sawa a leda. Kuma Allah ya shirya da 'yan kasuwanmu. Dalilin da ya sa suka ɗaga wannan abu, yawan darasin da ake yi mutane su yi amfani da shi. To, kun ga wannan? Kun ga wannan? Kun ga wannan? Yanzu wannan mace in ta dafa shi za ta iya sha da ita da kishiyarta da 'ya'yanta biyu. Domin in kika dafa kika sha ke kaɗai, abokiyar zamanki bata sha ba, in akwai matsalar ba zai rabu da ke ba. Saboda haka gara ku haɗa kai, ki kawo kaman jaka 10, ta kawo jaka 3, ko ta kawo jaka, ki kawo jaka 7, ta kawo jaka 3, jaka 100 kenan ko? Sai ku ajiye shi kawai ya zama kullum kuna sayan fasiri ne, ku samu kaman wata 2 kuna sha. Wallahi za ki yi mamaki. Kun ga kaman wannan? Wannan citta guda uku, guda biyu, wannan tafannuwa guda uku. Saboda in kika sa citta da yawa, in kina da sotan istoma zai iya tashi. Kun ga kamar yanzu yadda aka yi haka? To aƙalla za ki sa fiye watan da ya kai guda shida. Da guda biyar aka ce ko? To kaman guda shida. Yanzu idan aka dafa wannan, ana buƙatar mace ne ta dinga sha so huɗu ko so uku. A ku ba mu fiye wata ɗayan gwada muku wani abu.
Ku kalla. Kun ga yanzu wannan cikin roban ko? Kun kalla? Kun ga dama ɗazu abin da muka ce muku kada ya wuce iya nan ko? To kun ga cikin wannan roban guda biyu shine 40 cl. Kun ga wannan bai wuce 10 cl ba. Kun ga yanzu a pure water kun ga abin da aka rage. Yanzu wannan babba zai iya shan wannan, amma yaro mai fitsarin kwance kar ya wuce cikin wannan. Kun fahimta? Kuma yaro mai fitsarin kwance sau uku za a bashi, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da yamma. Amma sharaɗi ana ba ma yaro mai fitsarin kwance kamar wannan daga shekara 12 zuwa ƙasa. Kun gane? Amma in yayi sama za a iya bashi ya ɗan fi wannan, amma kar ya kai na babba. Amma daga shekara 17, 20 duk yaro zai iya shan wannan. Sai matar da take so ta gyara fatanta, wannan gashi a tafi da shi. Kun fahimci yadda za a dafa wannan? Kun fahimta? Ta yi a bata. Ana so a sha shi ne na sati 3 zuwa 4. Sati nawa? Amma in kika sha shi na sati 1 ko sati 2 ba zai miki amfani ba. Sati 3 zuwa sati 4. An fahimta? Kuma idan ciwon sanyi ya kama mace har ya daɗe a jikinta, wannan ciwo yana sa mace ko ta samu ciki, cikin ya zube. Yana sa mace idan ta haifi ɗa bayan kwana 7 da suna ya dinga kukan dare kuma yana rama, kuma ruwan nonon ta ya daina zuwa. Wannan ciwo yana iya sanya wa mace cikinta in ɗa ya kai wata 3, wata 4, wata 7 sai ya mutu a ciki, sai ta yi ɓarinsa. To wannan magani da kuke gani yana yi da shi da ganyen gwanda. To idan kuma ya zama mace tana so ne ta yi rigakafi da ita da mijinta da 'ya'yanta, ku saurara ku ji abin da suka ce. Suka ce na farko za ta nemo batik, shine kankana. Akwai kankana a nan? Kamar mu a Najeriya yankan akwai na 100, akwai na 200. To yanzu ku nan nawa kuke yanka babba? Ha? Kuke kankana aka fiya? To amma kankanan ne mai kyau? Ana samun wanda ya ja a ciki? To yanzu kin samu wannan kankanan ƙwallon sai ki raba shi gida biyu. In kika raba gida biyu sai ki sake raba shi in yana ɗan girma. Sai ki ɗauki guda ɗaya sai ki yanka da ɓawon da kankanan cikin. Sai ki kawo tafannuwa, sai ki kawo tamrul hindi. Me ake kira tamrul hindi? Tsamiya. In kika kawo tsamiya amma akalla ki samo guda 4 ko 6. Kankana da ɓawansa da ciki, tafannuwa, tsamiya, sai ki kawo ɗanyen citta. Idan mace tana da matsalar rashin haihuwa sai ta sa ganyen mangwaro guda 7. In kuma mace tana da ciki nan ma sai ta sa ganyen mangwaro guda 7. Sai ta kawo albasa rabi sai ta sa. Sai ta kawo pure water kamar leda guda 8 sai ta zuba. Me yasa muke ce muku pure water? Saboda adadin ruwan kar ya wuce.
In an ce leda 8, kamar lita 4 kenan. To amma in da ki sa leda guda 8, lita 4, kankanan ya kamata ya fi haka. Amma kamar wannan adadin da na muku, fiye guda 6 ya isa, shine lita 3. In kin ɗora wannan a wuta, akalla ana so ya minti 30. Idan ya dahu, sai ki zuba a cikin ruwa, sai ki zuba a cikin kwano, sai ki ajiye. Akalla ana so ki kwana 2 kina sha. Kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma. Washe gari kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma. Wannan ki kwana 3 kina shan sa. In kika yi kwana 7 a jere kina sha, sai ki dakata. Sai bayan sati 2 sai ki sake yi. To insha Allah ta'ala, ƙaiƙayin mara, yawan fitsari, tashin zuciya da lalura na naku mai ciki, suka ce wannan duka ana samun sauƙinsa da izinin Allah. Sannan kuma ban sani ba, kun ƙware sosai akan iya karatun Hausa? Kuna iya karanta Hausa sosai? Sai Faransanci? Kun iya karanta Hausa? To, ina daga cin abin da ake so ku yawaita yinsa. Sannan bayan nan, abin ya ban sha'awa nan. Na ga ko matan garin nan wa'azi ya shiga kunnenku, ba kamar sauran wasu garuruwa da na je ba. Za ki ga mace tana shafa mai har ta yi haske, kuma ya zo yana cutar da fatarta. To wannan na farko haramun ne a musulunci. Hadisi ya zo cikin Bukhari, annabi ya ce Allah ya tsine wa matan da ta canza halitta, ko ta tsaga wushirya, ko ta shafa mai ta haske, ko ta ƙara gashi. To yanzu da a gaya muku maganin da zai ƙara muku gashi, da wanda zai gyara muku fata, da wanda zai gyara muku jiki, wanne kuka fi so? Salamu alaikum. Me yasa kuke haka? To duk wanda take son gashi da sa mijinta ya auro mata buzuwa, shikenan. In kika yi kishiya da buzuwa, shikenan kin yi gashi. To ya ana karatu kuna surutu? Wannan karo akwai darasi da nake so a haɗa ku, za mu muku darasi wanda kowa a cikinku muna so ta zama malama akan magani da izinin Allah. Kun ga matsalan gyaran fata, matsalan mace fatan ta dinga lalacewa da zubewan gashi, duk a cikin satin da muke so a muku darasin da za ku iya komai. Shi yasa ma muka ce akwai matan da muke so a ware. A cikin mata kashi uku nake so. Za a ware matan aure, za a ware zaurawa, za a ware 'yan mata, za a ware tsofin mata. Kowane ɓangare za su taimaka. Darasi za a yi, amma sharaɗi duk wacce da a sa ya zama ta iya rubutu da karatu. Domin duk abin da za a yi rubuta shi ake so a yi, don ki ajiye shi ke ma ki taimaki wata. Nan gaba in Allah ya taimake mu sai a ce a garin Magarya mata almajiran su liman sun buɗe cibiya na kula da mata. Yanzu akwai wani gari ana ce magarin Tawa. A garin Tawa matan garin su Amira sun yi iya ƙoƙari sun buɗe Baitu Zina, har sun gayyace ni na je na gani. Baitu Zina, abin da yake cikin Baitu Zina shine matan garin Tawa da suke zuwa a gyara musu gashi, sai aka ce to me zai hana a gyara musu gashi a bisa tarbiyya ta musulunci kuma da magani na musulunci. Matan da fatar ta lalace ta shafa mai, yanzu ta ji wa'azi ta tuba, me za a bata ya gyara mata fata? 'Yan mata da ake aurarwa, Sati ɗaya, sati 2, wata ɗaya, ana bin fatawan shedanun mata marasa kunya, masu baɗala, masu batsa. A ce mace ta sha kaza, ta yi kaza. Sai aka ce to me za a koya wa mace ta shari'a da sunna, wanda kafin ta je gidan miji jikinta ya yi kyau, ta rabu da infection, in tana da iska ma a mata magani ta warke kafin ta je gidan miji, a koya mata abinci, a koya mata iya magana, a koya mata sa kaya. Don yan mata da yawa ba su iya magana ba, haka ne? Na biyu kuma ba su iya dafa abinci ba. Na uku, saboda me yasa ba su iya dafa abinci ba? Tana makarantar boko, daga boko ta dawo islamiyya, ba haka ba ne? To duk waɗannan a koya muku. Wai a ce ana yi wa mace tsumi, ana menene, duk wannan rashin kunyan ba masu. To wannan muna so kuma yanda tawa, kuma muna so dattijan mata masu hankali, ƙungiyar mata na nan na Ahlus Sunna, dole ku samu hanyar da za ku ƙulla alaƙa da waɗannan matan tawan. Akwai alkhairi, mata ne ƴan uwanku, za su ba ku shawarwari, sai ku zama kun yi zumunta. Na je har ziyara na kai musu, kuma na ga wajen na musu darasi na kwana 7. To wannan abin da na musu ne muka yi kwaɗayi kuma a muku. Tunda ku ba ku fara tunani ba, ƙarfafa ku da za a yi shine dai sa nan gaba ku yi tunanin wani hanya za ku bi. Ya zama duk abin da ya shafi tarbiyyar mata, kula da lafiyar mata, matsalan yaranku, ya zama duk yana hannunku. Yanzu akwai wani ciwo da yake damun mata, da yawa mata sun kasa ganewa. Yanzu in za a aurar da yarinya ko mace ta aihu, da ta aihu sai ta shayar, da ta shayar sai ta zo za ta yaye yaro. Kusan mata da yawa jikinsu na lalacewa ko? Ko kuma budurwa ta ɗauki lokaci ba ta yi aure ba, yanzu ana so a yi aure saboda ta yi wahalar makaranta, ta je nan ta je nan, ita ma ana so jikinta yi kyau ko? To duk akwai darasin da ya kamata a muku, kowa ta zamto ta san abin da za ta taimaki kanta da iyalanta. Muna roƙon Allah abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na'am. Ban ji abin da kika ce ba. Sosai, inda hali mace ta ci guda 12 a wuni, 4 da safe, 4 da rana. Ha? A ai sai kin yi wata 6. Ai abinci ne. Ko yana tsada? To Allah ya sauke. Kowane guda ɗaya? A yayi tsada. Yayi tsada. Yayi tsada sosai. A yayi tsada. Salamiti biyar ko? To, mun zo ƙarshe. Wa alaikum salam. Ana so a yi amfani da shi kullum har sai an yi sati 4. Kullum sai an dafa. Na'am. To Allah ya samu dace. Ba masu tambaya ko? Na'am. Ga takaddan addu'a za a bayar a muku photocopy. Wannan takaddan naku ne dan ku aka zo da shi. Kowa sai ta karɓa, an karan an rubuta shi, an masa wasali, amma an fassara fa'idar kawai aka rubuta da Hausar da za ku iya, amma sauran addu'a da Larabci, saboda Ƙur'ani da Larabci ya zo, hadisi da Larabci, in ba da Larabci ba ba zai samu ma'ana mai kyau ba. To gashi nan za a ba ku shi ku je ku yi photocopy. Amin. Sannan kuma, salamu alaikum. Cikin matan da za su zo a koya musu darasi, kuna ji na? Duk abin da muka karanta sai an siyo shi an hada. Idan wannan fasili ne za mu yi darasi akan maganin cutar sanyi, da a zo da gas.
Za a zo da ruwa, za a gwada yadda za a dafa shi, za a gwada quantity da za a sha. A iya kwanakin da za mu yi, za mu iya gane cewa a cikin waɗanda ake tare da su, me aka muku darasi, abin da kike ji na ciwo, me aka koya miki kika dafa kika samu waraka da izinin Allah kuma kika warke, gobe ki taimaki wata. Kun fahimta? Yasa muka ce muna son waɗanda suke da nutsuwa. Kuma in mace aka zo ta mana shiririta ko shirme ko surutu ko rashin ladabi, za a kore ta, ta fita ke. Sannan waɗanda suka yi ƙwazo a cikinku, suka yi abin da ake so, ina da certificate wanda in na karantar da mutane nake bugawa in ba wa mutum a matsayin na karantar da shi kuma na yarda da shi. Amma ina ga ƙoƙarinku, in ban gani ba, ba zan ɗauki certificate in ba wa mutum ba. Sannan kuma ba karatu ne na yau ko gobe ko jibi ba, an buɗe ƙofa ne da za a ɗora ku a kai. Duk ran da Allah ya sa muna raye aka sake dawowa, to an san matan da aka fara da su, sai a ƙara ɗorawa a tafi har lokacin da Allah zai kawo mu bar duniya. Wannan shine manufan da muke da shi, amma ba wai manufa ce ta wani abu ba. Shi maganin musulunci da'awa ce. Kuma kar ku yi tunanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo duniya abu biyu yayi, ya ba da ilimi kuma ya ba da magani. Shi yasa ma daga cikin tunanin da muke yi, insha Allah ta'ala, bayan mun muku wannan darasi, za mu ba da shawarwari ma waɗanda ba su da lafiya, me ya kamata a yi, me ya kamata mutum ya kiyaye. Wannan shine kawai abin da ya rage ma Ahlus sunna: malamai su karantar da addini, bakin malamai su ƙarfafa su akan abin da zai ƙara tabbatar da mutane akan tauhidi. Domin akan jinya sai mutum ya zamto ya samu matsalar da zai rabu da Allah. Akan jinya mutum sai ya rasa imaninsa. Shi yasa Annabi ya ce hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alaihi kitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Kun ga rayuwa yayi muni kenan. Kuma kowa a cikin ku ta sa ran cewa za ta zama wakiliyar Annabi Muhammad. Kowa a cikin ku ta sa ran cewa za ta taimaki addini, ta taimaki al'umma. Idan Allah ya ba mu lokaci kuma, wayanda suke da matsaloli na rashin lafiya za a duba su, amma da sharaɗi mace ba ta zuwa sai da mijinta, mace ba ta zuwa sai da babanta, mace ba ta zuwa sai da wanta, mace ba ta zuwa sai da ɗan uwanta. Ko da za a duba ku, bai kamata mace ta taso ta zo ba, dole sai da muharrami. Haka ya zo cikin shari'a. Wannan shine dokar da ake kai. Sannan kuma na biyu, ku yi haƙuri, kar ku ga na zo na muku wa'azi na tafi. Ko mace na zo na yi wa'azi a nan, in mace tana da wani damuwa ko lalura ko abin da ya shafi hidima na jinya, ko a nan ne, idan har akwai wani damuwan da take da shi, to ya zama babanta ko mijinta tare da shi. Saboda ku gane akwai bambanci tsakanin musulunci da abin da ba musulunci ba. Idan har mun yadda mun shiga cikin tuta ko rumfa na musulunci akan mu ba da shawara akan jinya, to duk abin da musulunci ya zo sai mun bi shi. Kauce masa kuma sai Allah ya bar mu da dabarar mu. Domin wannan magungunan da muke faɗa ake warkewa, wallahi ba shi ba ne, Allah ne. Kuma wallahi abin da ya kawo taimako a ciki, tauhidin da muke tunanin mun damfaru da shi, muna koyi da shi. Saboda nasullaha fa ansahum anfusahum, kana mancewa da Allah sai Allah ya barka dabararka. Kuma ku taya mu addu'a, abubuwan da muke Allah ya sa muna yi dan Allah. Abin da muke yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Duk abin da muka yi a baya wanda Allah baya so, Allah ya yafe mana. Abin da muka yi a yanzu kuma bisa kuskure, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya cire mana hasada da riya a zukatanmu. Allah ya saya mana tausayi da son juna a zukatanmu. Yadda muka haɗu a cikin garin nan, ba abin da zan ce sai dai addu'an alkhairi. Malamai da mutanen gari an mutunta mu, an karɓe mu tun daga bakin boda aka rako mu har zuwa nan. An mutunta mu na abin da ya shafi tarba tun daga jiya har yau. Lallai alhamdulillah, matan garin nan kun iya abinci. Abu ɗaya ne kawai dai sai a hankali, amma ya siya abinci ya yi kyau, alhamdulillah. Allah ya sanya alkhairi. Kuma na yi sha'awa, na ji daɗi sosai da malam ya gaya mun, ya ce mun mafi yawan malaman garin nan matan su bibbiyu, uku uku. Na ji daɗi. Allah ya sa a dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dan zamna kaɗan kamin malam ya tashi. Kenan Mun zo ƙarshen karatunmu na nan a ɗakin shawara.